Adawiyya, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim.
Na ɗaga ido na kalli Umma, zuciyata ta sake raya min wasu al'amura game da ita. Ban sani ba ko ta gane tunani nake yi? Sai na ji ta ce min, taimake ni kar ki ji wani canji a tare da ni don na ce miki ba ni ce mahaifiyarki ba. Ke ɗin ke ce komai nawa, ke ce Muntaƙa, ke ce kuma uwa. A duk lokacin da na ɗaga ido na kalle ki, nakan gan ki ne da kamanni guda biyu. Kina kama da Murtaƙa, sannan kuma kina kama da uwa. Kamannin da ke sawa mutane suna ganin kamanninki da ni. Amma ni da aka haifi uwa a kan idona na kuma rene ta ta girma a gabana, na san abubuwanki da yawa nata ne. Mafi yawancin lokaci nakan bi ki da kallo ne saboda wasu abubuwa da kike yi, waɗanda nake ganin tamkar koyar da ke su ta yi, sai dai kuma tunda na san ba ki san ta ba to na san ba koyo ba ne, gado ne. Na matsa jikin Umma na kwantar da kaina a cinyarta. Cikin hawayen tausayi na ce mata, ke ce komai ɗina Umma, ba zan canza komai ba game da ke, sai dai ma in ƙara son ki. Kan Umma ta ce min komai sai na ji muryar Baba a cikin falon. Umma yana cewa, me Zuwaira take yi ne a wurin nan ta bar ni ni kaɗai har yanzu? Kan ta yi magana sai Baba ya shigo ya gan mu tare. Ashe ba ki bai wa Lamiɗo matar shi shi ma ya samu ya huta kamar sauran 'yan uwan shi? Umma ta ce ka yi haƙuri ga ni nan zuwa. Ya ce a'a kar ki zo, alamar ya yi fushi, ya juya ya tafi. Umma ta yi maza ta ɗauki wayarta ta kira Umma Amarya, taimake ni ki je gun Alhaji kar ki bari ya yi fushi. Sai da safe zan shiga wurin naku. Ta maida wayar ta ajiye. Hakan da Umma ta yi bai wani bani mamaki ba, don na sha ganin tana bai wa Umma Amarya kyautar girkinta. Gari na wayewa Hajiya Hauwa ta iso saboda wayar asuba da Umma ta yi mata. Tana shigowa ta ce mata, ‘yarki za ki kai gidan mijinta tun Alhaji bai fito ya ce ta tafi ita kaɗai ba. Ki ce don ni uwar miji ce ya sa na bari ya yi hakan. Umma Hauwa ta ce i mana, me zai hana ni faɗa. Umma ƙarama kawai aka kai ni na yi wa sallama saboda Umma Amarya ba ta fito daga wurin Baba ba. A haka muka bar gidan daga ni sai Umma Hauwa sai ko Baba Talatu da Umma ta ce ta biyo ni. Don dama zamana take yi a gidan. Muna tafiya ni da Umma a baya, direba da Baba Talatu a gaba. Umma Hauwa ce ta ce to ke Talatu ai gara ki haƙura ki bar kuka haka, tun daga uwar ɗakin ki kuna tare. Ni kan har muka isa Kaduna ina kuka, tausayin Umma na ne yake damuna. Ko dama can babu abin da nake so kamar Umma, amma ban taɓa son ta ba kwatankwacin son da nake yi mata a yau ba. Mun kusa shiga Kaduna direba yana kallon motar da ke biye da shi ta cikin madubi, saboda ba ta wurin da ya yi ta wuce ta ƙi, ya ce au Hajiya ai Lamiɗo ne yake biye da mu. Umma Hauwa ta yi murmushi ta ce a'a to uwar shi ta ce wai ya yi gaba, saboda ya yi fushi da abin da Adawiyya ta yi mishi, ana fushi da amarya ne? Yaya Almu ne ya wuce direba ya bi bayan shi. Muka ƙarasa gidan, babu kowa a cikin gidan. Yaya Almu ne ya sa makullin ya buɗe ko'ina muka shiga, ko'ina gwanin sha'awa. Sai ƙamshi ke tashi ko'ina tsaf, komai a jere a tsaftace gwanin sha'awa. Ga wani sanyi na ni'ima, ai Alhaji ya yi dabara da ya ce kowace amarya ta bi angonta. Kawai ba sai an kai ta ba. Da yanzu duk wurin nan an lalata shi. Tana wannan maganar ni kuwa ina takure wuri ɗaya cikin lulluɓi ina ta karanto addu'o'i iri-iri da Baba Balki ta bani ta ce in karanta su a lokacin da na shiga gidan mijina. Sai a wannan lokacin ne ta faɗo mini a rai, wato haka ta ce ita ce mahaifiyar uwata. Wani tausayinta ya sake kama ni. Da na tuna su sun san uwa wato mahaifiyata, ni ce ban san ta ba. Ban san ta ba, ban san babana ba, sai Umma da Baba na sani. Wasu sabbin hawayen suka soma zuba, abin da ya fusata Umma Hauwa. Ta yi ta yi min faɗa. Baba Talatu tana ba ta haƙuri. Direban da ya kawo mu ya shigo riƙe da manyan ledoji ya ajiye ya koma ya sake ɗebo wasu ya kawo. Umma ta ce kai sun isa haka, bai ga mu uku ba ne. Da aka natsa Umma ta sanya ni na sake wanka na tsala kwalliya cikin wani tsalelen leshi mai matuƙar laushi. Ya kuma karɓe ni sosai don ya dace da kalar jikina. Ga shi kuma dama jikin nawa ya yi shar a dalilin lallen da ta mulke ni da shi gaba ɗaya. Tun da muka iso babu wanda ya sake jin motsin Yaya Almu sai da muka yi sallar la'asar. Umma ta ce a kira mata shi don za ta tafi. Lokacin ne ya shigo ɗakin cikin ladabi a ƙasa ya zauna kamar yadda ni ma dama a ƙasan ya same ni. Sai Umma ce a kan kujera. Sai da ta amsa gaisuwar da ya yi mata sannan ta ce mishi ni zan tafi Lamiɗo, ga matarka nan na kawo maka. Ba sai na ce maka komai ba, ka fi kowa saninta. Ka yi ta yin haƙuri, Allah ya saɓa halayenku ya kuma sa ta zame maka uwar iyali.
Tana faɗin haka ta miƙe ta yi waje tana goge fuskarta da gefen gyalenta. Yaya Almu ya miƙe cikin natsuwa ya bi bayanta don ganin tafiyarta. Baba Talatu kuma ta shigo tana ta bani haƙuri tana cewa ai ke aure mai daɗi kika yi uwar ɗakina. Mijin da zai yi haƙuri da ke ai shi aka baki. Yaya Almu ya sake shigowa bayan tafiyar Umma Hauwa. Baba Talatu tana ganin shi ta miƙe za ta fita. Ya ce a'a ku yi zamanku Baba Talatu, ya juya ya fita bai sake shigowa ba sai bayan sallar isha'i. Yaya dai Baba akwai damuwa ne? Ta yi maza ta ce mishi babu Babangida. Ya ce to kuna son wani abinci? Ta sake cewa a'a ba mu da buƙatar komai don akwai. Ya yi murmushi ya ce to sai yaushe amaryar za ta fara yin magana? Ta taya shi murmushin don jin ya shigar da raha cikin lamarin ya ce ina jin dai so take a sayi bakinta. Ya juya zai fita yana cewa taya ta kwana Baba. Da sauri Baba Talatu ta ce mishi a'a ai ba za a yi haka da ni ba. Ba girma na ba ne yin hakan. Bai tsaya ba ya tafi. Da sauri na kalli Baba Talatu na ce mata me yasa kika gaya mishi haka? Ta ce wane ni? Ai kawaici ya yi min so kike yi in jira shi sai ya ce in ba shi wuri? Tana cikin maganar wai kawai na ji Yaya Almu ya sake shigowa ta wata ƙofar daban wadda ban san da ita ba. Baba Talatu tana ganin haka ta yi maza ta fice ta tafi wurinta. Shi ma yana ƙarasowa ya maida ƙofar falon ya kulle ya dawo inda nake zaune. Cikin murmushi, na zo siyan bakin amarya ne. Yana maganar yana kallo na. Ya miƙo hannu a hankali ya tallabi haɓata ya karanto wasu addu'o'i ya tofa min a fuskata. Sannan ya miƙe ya sure ni zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan kwanan da suke a wajen. Da asuba na bi umarnin da ya bani na koma ɗayan ɗakin na kwanta, bayan na idar da sallar asuba. Kasancewar tsawon daren ban samu na rintsa ba, ga kuma gajiya da rashin bacci na kwana da kwanaki. Bacci mai nauyi sosai na yi ban farka ba sai bayan 12. Ko lokacin kuwa da na farka da na lura sai na gane Baba Talatu ce ta tashe ni, saboda ganinta da na yi tana matsa min ƙafata. Na kalle ta cikin natsuwa maimakon in gaya mata wata magana saboda kiɗimewa, sai na ce mata ba ni da lafiya Baba. Ta yi maza ta ce na sani uwar ɗakina ko daga farin cikin mai gidan da na gani na san abin da ake ciki. Balle tun safe ya wanke shimfiɗun da suka lalace ya shanya su, ga kuma alheri mai yawa da ya yi min. Turamin atamfofi da turare gami da kuɗi ya ba ni. Allah dai ya yi muku albarka ya kuma sa ku zame mishi uwar iyalin shi. Ban tanka mata ba don ba abin da nake nufin gaya mata kenan ba. Na so ne kawai ta fahimci zazzaɓi ya kama ni. Miƙewa ne cikin ƙarfin hali na shiga banɗaki na ɗan hura kaina da ruwan zafin da na zuba wa Dettol. Tunda na riga na girma ba sai na jira an gaya min abin da zan taimaki kaina da shi ba. Na fito na samu abincin da ta kawo min. Na gama komai na sanya kayana. Bayan na gyara kaina na yi matuƙar yin kyau. Zani da riga na sanya na yadin material mai kyawun gaske. Har na zauna da shirin karyawa sai na tambayi Baba Talatu Yaya Almu ya fita ne? Ta ce a'a. Na ce to me aka kai mishi? Ta ce bai karɓi komai ba na dai ce mishi akwai tsallaken abin karyawa. Nawa na yi na nufi kicin ɗin don ganin abin da zan shirya mishi. Tunda na gane shi ma ba karyawar ba ne don na shirya mishi abubuwa masu sauƙi na haɗa da farfesun kajin da Baba Talatu ta yi da na ƙoda na je har falon shi na kai mishi. Sai dai ban yarda na zauna mun karya tare ba kamar yadda ya nemi in yi. Fitowa na yi na dawo wajena na zauna ina karyawa da Baba Talatu. Tana yi min hira, sai dai gaba ɗaya hirar tata yau kan budurcin 'ya mace ne. Ni kam ina jin ta. Tun daga ranar na shiga kicin don girkin abincin da Yaya Almu zai ci. Ban yarda amarci ya hana ni yin hakan ba saboda irin kalaman da Umma na ta yi min kan muhimmancin aure da kuma kula da miji. Sai dai kuma na kasa daurewa in bar shi ya sake matsowa kusa da ni. Saboda gani nake tamkar ya ƙware ni ko kuma in ce ya so kanshi da yawa a kaina. Don haka ina kai mishi abincin nake dawowa wurin in shiga in kulle ko'ina in yi kwanciyata. Ran nan da safe ina kicin zan shirya mana abin karyawa. Ranar kuwa satina guda ne a gidan sai ya shigo kicin ɗin ya zo ya same ni. Ya ce,
Amman dai kin san tun da kika zo ba ki yi min shimfiɗa ba ko? Cikin ladabi na ce mashi bari in gama in zo in yi. Ya ce a'a bar wannan aikin ki je ki yi min wancan ɗin tukunna don ya fi muhimmanci a wurina. Na ce to. Na yi maza na wanke hannuna da sabulu na goge shi da tawul kafin na shiga ɗakina na je na ɗauko wani zanin gadon da zan canza mishi. Sai da na shiga can cikin ɗakin wanda sai ranar na fara shiga na ga komai a kintse a tsaftace. Ga ƙamshi mai daɗi da ke tashi a ciki.
Lokacin ne na gane wayon da Yaya Almu ya yi min saboda ganin shi da na yi a jikin ƙofar da na biyo ya tsare ko'ina.
Ban ce mishi komai ba, don na riga na gane abin da yake nufi. Abin da ya ga dama ya yi shi da kanshi kuma na san ya san ya ƙware ni, tunda duk wani abin da ya yi na ya gamsar da kanshi ne kawai. Ina kwance a gefe ina kallon shi cikin hikima a zuciyata dai tunani nake yi, ko kowa haka yake ko kuwa Yaya Almu ne kawai mai irin wannan halin? Ban ankara ba da idona ya kai kan agogo sai na ga wai 12 ta wuce. Na yunƙura cikin ƙarfin hali na fita na bar ɗakin yana kira na Rabi ban tanka mishi ba. Na koma ɗakina na zauna. Baba ta biyo ni za a yi miki wani abu ne? Na ce mata a'a, in dai kin karya shi kenan. Ta ce to ta juya ta fita ni ma na yi abin da zan yi na kwanta. Tun daga ran nan na yi wa Yaya Almu yaji ban sake yi mishi girki ba. Ban sake leƙa ko da falon shi ba ne balle in kai ga shiga ko tsakar gida ba na shigowa. Kwana na 4 da ɗaukar wannan matakin ina kwance a ɗakina tun safe ban fito ba. Shi ma Yaya Almu yana wurin shi sai kawai na ji sallamar da ta yi min kama da muryar Ummana. Da gudu na yo waje ashe kuwa ita ce, sai dai har ta shiga wurin Yaya Almu can na same su. Yana ta famar ina ya saka ta. Faɗawa na yi jikinta na kwanta ina murmusawa kamar wata 'yar yarinya. Yaya Almu ne ya kawo mata abin sha ya koma gefe ya zauna cikin farin ciki yana cewa, Umma baki ce mana za ki zo ba. Ta ce, eh ai zuwan nawa ba na shiri ba ne, Talatu ce ta yi min waya ta ce ba ta gane kan matar gidan ba. Da farko dai ta karɓi hidimar gidanta gwanin sha'awa amma 'yan kwanakin nan ba ta gane mata ba. Shi ne na ce to bari in zo in ji mai ya faru. Na nemi wuri na zauna cikin natsuwa saboda jin maganar tata ban kuma ga alamar wasa a tare da ita ba. Ta sake kallo na ta ce me ya same ki? Talatu ta ce kin saki hidimar mijinki. Ban yi magana ba na soma kuka saboda ganewar da na yi cewa ɗan ƙanƙanin laifi zan yi ta yi min faɗa. Ganin ina kuka sai ta juya wurin Yaya Almu ta tambaye shi. Na yi zaton ba zai yi magana ba sai kawai na ji ya ce, wai daga na sa ta ta shigo ɗakina ne Umma. Umma ta yi shiru ba ta ce mishi komai ba. Ta dai yi wasu 'yan maganganu ta miƙe za ta tafi na ce ba ki shiga wurina ba fa Umma. Ta ce sai ran da na sake zuwa tunda ba kya jin magana. Ta fita waje Baba Talatu ta fito tana yi mata magana ta kawo kuɗi ta bata ta shiga mota ta tafi. Ta bar ni ina cizon yatsa saboda takaicin ƙin shiga wurina da ta yi. 'Yan kwanaki kaɗan bayan wannan lokacin har nan kuma ban yarda mun shirya da Yaya Almu ba. Don na san abin da shirin namu yake nufi. Sai kawai Umma ta bugo min waya da na ɗauka sai ta ce min, shiryawa za ki yi ki yi wa Lamiɗo rakiya zuwa ƙasar waje. Ku je can ku yi amarcin, daga nan kuma akwai aikin da zai yi wa Alhaji. In kuma har kuka dawo baki saki jiki da shi ba zan sa Talatu ta koma gida a bar ku ku biyu a gidan.
Ai kunyar ta yake ji da bai yarda da wannan sakarcin ba. To hakan kuwa aka yi ba ƙaramin morewa amarci Yaya Almu ya yi ba a wannan tafiya da muka yi, tunda ɗaki ɗaya muke. Bayan haka kuma, na ƙara yarda da maganar Umma ta cewar kunyar Baba Talatu yake ji. Cikin sati ukun da muka yi ya tilasta min sabawa da larurar shi. A kan dole na haƙura da hakan don babu dama ya ga na ɓata rai. Sai ya ce min raguwa kawai. Yara ƙanana ma ana auren su su zauna ƙalau da mazajensu balle ke. Bari muna komawa gida na ga za ki sake kawo min wani sakarcin sallamar Baba Talatu zan yi. Daga nan ta koma gida ta zauna. Tunda ba ki fahimci adalcina ba. Kina so ki fake bayan kunyar ta da nake ji ki takura min. Ban ce mishi komai ba har muka gama abin da zai yi muka dawo gida. A Legas muka sauka, wurin Baba don yi mishi bayanin komai. Umma na ne a wurin shi don haka ba ƙaramin sauka muka samu ba. Bayan mun gama cin abinci falon Baba ni da Umma muka dawo ɗakinta. Muna shiga ta ce min kin ga kyan da kika yi kuwa? Ko kuwa dai kin tsallake wata ne? Na ce kai Umma kenan. Me kike nufi? Na ƙi maganar ta ce ciki na soma yi mata kukan shagwaɓa ina faɗin ba na son abin da kike yi min Umma. Ta ce to na daina, na daina Adawiyya. Ba mu dawo gida ba sai da muka je gidan Yaya Junaidu wanda a yanzu na fahimci kawuna ne ƙanin mahaifiyata, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ta sha nono ta bar mishi. Wata sabuwar mu'amala muka yi tsakanina da Yaya Junaidu. Girman darajar shi ya ƙaru a idona, shi ma ya ƙara kamewa sosai. Alamar dai ya gane matsayin shi a wurina. Ita ma Anty Rahama ƙauna mai yawa ta nuna min da kulawa. Da za mu tafi kuma sai ta ce min ke 'ya ce a gidan nan, kawunki ya riga ya yi min bayanin komai. Don haka bai yiwuwa ki shigo gidan nan ki fita ba tare da kin ce ga abin da kike so ba. Na yi murmushi na ce Anty Rahama,
Ƙasar waje fa muka fito, kan hanyar mu ta dawowa kuma mun tsaya a Dubai. Ta ce ko a ina kika tsaya ai bai wuce in yi miki kyauta irin ta uwa ga 'yarta ba. Na ce haka ne Anty. To hijabin da ke jikinki ya yi min kyau, ina son shi. Wardrobe ta buɗe ta ɗebo min sabbi guda shida tana zuba min su cikin ledar shagon da aka saye su. Tana gaya min ai fitinar kawunki yawa ne da ita. Wai har a cikin gida bai yarda in rinƙa yawo haka ba saboda masu shigowa gidan. Na yi murmushi na ce yana da gaskiya Anty. Mun fito falo inda su Yaya Almu suke na zauna cikin ladabi ina yi wa Yaya Junaidu sallama. Sai ya ce min haka za ki fita ba ki ɗauki komai a gidan ba? Na ce na ɗauka, na samu hijabai masu kyau wurin Anty Rahama. Ya ce to madalla, ku gaida gida. Mun dawo gida ni da Yaya Almu abin gwanin sha'awa. Amarci sosai muke yi ni da shi. Jin juna a rai muke yi, Yaya Almu ji yake yi tamkar ya lashe ni don daɗi. Ganin na saki jiki da shi na daina tsananta yi mishi rowar kaina. Sai dai in yi mishi shagwaɓa, mun yi matuƙar shaƙuwa tamkar dai auren namu ba sabo ba ne. Ko da dai dama can akwai sabo da shaƙuwa mai yawa a tsakaninmu. To amma kuma ai shaƙuwar miji da mata daban ne tunda shaƙuwa ce ta aure. Muna isowa gida a ɗakin Yaya Almu muka tare, abin da ya ce kenan. Hakan kuwa na yi mishi, sai in wuni in kwana ban shiga wurina ba. In har ba baƙuwa ce ta zo ba ɗakin shi komai zan yi a nan nake yin sa. Na sa hannu biyu na karɓi hidimar mijina da gidana. Gaba ɗaya kowane lokaci cikin shirya mishi nau'o'in abinci iri-iri nake. Yaya Almu mutum ne da ya san darajar mace, ba mutum ba ne da ya damu da ya zauna komai sai an yi mishi. In ma ya ga zan yi ɗawainiya mai yawa zai taya ni, zai kuma gaya min duk wannan abun da kike yi fa yi kike yi kawai don neman lada, amma muhimmin aikinki a nan gidan shi ne gyara min shimfiɗa. In ce mishi kai Yaya Almu, kar fa Baba Talatu ta ji ka. Murmushi yake yi ya ce ba komai don ta ji, ni ta san gaskiya nake faɗi. Ina jin daɗin zama da Baba Talatu, ina kuma son zama da ita ɗin a yau kuma ban ɗauke ta mai yi min hidima ba. Na ɗauke ta wani ɓangare nawa tamkar uwa, musamman da na gane son da take yi min na gaskiya ne. Tunda ta ga zan ɓata wa mijina ta yi maza ta shaida wa Ummana ta zo ta yi gyara. Banda haka Baba Talatu mai kamun kai ne, mai riƙe girmanta. Ganewar da ta yi Yaya Almu ma'abocin shiga kicin ne in har ina ciki, in ta gan ni zan yi girkin ta san yana gida. Kau da jikinta take yi ta shige wurinta. Da na yi mata magana sai ta ce min Lamiɗo mai kunya ne, bai kamata in rinƙa nema in takura mishi ba. Ganewar da na yi Baba Talatu tana so na tana kuma son mijina sai na ƙara son ta da ganin girmanta. Ran nan muna hira da Baba Talatu a tsakar gida. Saboda Yaya Almu baya nan yana Abuja don yana da kes a babbar kotun Abuja. Baba Talatu ta bani wani tsohon labari na wani abun da aka yi tun ina 'yar ƙarama. Sai da na gama sauraron ta na ji ta yi shiru sai na ce mata Baba, za ki yi mana girki ne yau? Ta kalle ni ta ce saboda Lamiɗo baya nan shi ne ba za ki yi mana ba ko? Na yi murmushi na ce a'a Baba, ba na jin daɗi ne kawai yau ƙiwuya nake ji. Shi ya sa na ce bari in huta. Ta yi murmushi ta ce sai in yi mana ai ma ina ganin ƙoƙarinki. Ke cikinki bai saka ki wani laulayi mai tsanani tamkar ba cikin fari ba. Na yi murmushi na ce tabɗijan, wai ni me yasa ake yi min haka ne Baba? Babu dama in ɗan yi wani abu sai a ce ciki, Umma ta ce ciki, Yaya Almu ma haka ga shi ke ma kin fara. Ta ce eh ai kin yi kama da mai cikin ne, kin ga yadda kika dawo kuwa? Na ce to ba ni da komai sai na gama cin amarci na tukunna. Ta yi maza ta ce kar dai ki yi wani abun da za ki ƙwari kanki, ciki ba zai hana ki cin amarci a nan gidan ba. Sai dai ma ya ƙara miki, ba sai na tsaya ina gaya miki darajar ɗan da za ki haifar wa Babangida ba. Kin kuma sani sarai uwarki za ta fi kowa murnar ganin hakan. Kwanaki kaɗan bayan nan na samu kaina cikin al'ada. Yi alwala ki zo mu yi sallah, kin ga ban samu jam'i ba a masallaci. Yaya Almu ne ya ban wannan umarnin. Sai na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi ai da na je wanka ɗazu sai na ga al'ada ta zo min. Shi ya sa ban yi alwala daga can ba. Abin da kawai na gaya mishi kenan ya tsuke fuska tamkar wani mummunan labari na bashi. Cikin dare muna kwance na farka daga barci na gan shi ido biyu. Mai ya faru Yaya Almu, ko kana da wata shari'ar ne gobe? Ya ɗan yi ajiyar zuciya kaɗan ya ce al'adar ki ce ta ishe ni. Ni tana takura min a dalilin in ta zo ba ta ɗaukewa da wuri. Ga shi kuma dama na tsani ganin kina yin ta. Na ce ba ka son ganin ina yi ba ka ce. Ya maza ya ce i ba na so, shiga tsakanina da ke take yi.
Tsawon kwanaki 7, ban da haka kuma na gaji da ganin ki haka, so nake in gan ki da ciki Rabi. Ya zuba min ido cikin natsuwa yana kallo na. Na ɗan matsa kusa da shi don in kwantar mishi da hankali sai na ce mishi, ai amarci muke yi yanzu yaya. Ya maza ya ce ba na son amarcin, ya ishe ni haka, tunda ke a wurinki in an samu ciki amarci ya ƙare ne. Kina nufin ki ce min sauran 'yan matan dukansu sun daina amarci ne? Ke kaɗai ce ba ki da komai Rabi, in ba ki sani ba in gaya miki. A hankali na ce mashi, ni ma na sani amma yaya zan yi, laifina ne? Na soma yi mishi kuka. Ya maza ya soma rarrashi na, ba laifinki ba ne Rabi, ni ma na sani, yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi shiru. Amma ina so ki fahimci cewar ba amarci ne muhimmin abu a wurinmu ba. Muhimmin abu shi ne mu samu haihuwa, ke ma kin san Umma da Baba suna buƙatar ganin ɗanmu. Ke ma kin sani sarai cewar babu wani da zai ɗebe musu kewar son ganin wanda za mu haifar musu. Don haka ina roƙonki in akwai wani abu da kike yi ki daina, don ina yawan jin ki kina ambaton amarci. Na yi miki alƙawari daga ranar da kika tabbatar mini da abin da nake fatan gani a tare da ke, zan shigar da ke cikin amarcin da baki taɓa sanin shi ba. A hankali cikin sanyin jiki na ce mishi ba na yin komai yaya. Ya ƙara jawo ni jikin shi yana faɗin na yarda Rabi, na yarda ba za ki yi abin da zai cutar da mu ba. Don haka daga yau mu shiga yin addu'a, kin ji ko? Na ce mishi to. Tun daga wannan ranar Yaya Almu ya ɗora min karanta Suratul Maryam kullum bayan kowace sallah ta asubahi. Shi kuwa dama ma'abocin karatun Alƙur'ani ne. Muna gab da cika wata 9 cif da yin aurenmu sai kawai aka yi waya aka ce wai Anty Aina'u ta haihu. An samu ɗa namiji. Taɓɗijan. Na kalli Yaya Almu na ce mishi ba mu ma fa cika wata taran ba, saura kwana 10. Ya ɗaure fuska ya ce to sai me? An ce miki dole ne sai kowa ya kai wata 9 daidai? Ko kuwa a lissafin ki ne ba a cika wata 9 ba? A watan kalandar mu a namu lissafin an kai. Na ja bakina na yi shiru saboda ganin canzawar fuskar shi. Mun dawo daga sunan Anty Aina'u da kwana 2 Anty Kubura ta haifi 'ya mace. Kwana 3 bayan nan sai ga waya daga Legas cewar Anty Rahama ma ta haihu kuma ɗa namiji aka samu. Cikin daren muka isa Legas saboda ba mu iya haƙurin bari sai gari ya waye ba. Hankalina bai tashi ba. Na samu kaina cikin tsananin damuwa sai da na ga mun shiga wurin Umma don yi mata barka. Maimakon ta yi murnar ganin mu ni da Yaya Almu kamar yadda ta saba yi, wai sai kawai ta fashe da kuka. Kuka kuma mai tsanani. Jikina yana rawa na durƙusa a gaban Umma na ce mata, Umma don ban haihu ba ne kike kuka? Umma ai zan haihu, zan haifar wa Yaya Almu ɗa wanda zai riƙe ki, ki raine shi ki yi mishi riƙo irin wanda kika yi min. Umma me yasa za ki yi min haka? Ina faɗin haka ni ma na soma yi mata kuka. Ba ma irin wanda take yi ba saboda zuciyata ta soma karaya. Yaya Almu ya ta baiwa Umma haƙuri, wacce ganin kukan da nake yi ya sa ta haƙura nata kukan ta yi shiru. Shi kuwa Yaya Almu sai ce min yake yi, ke kin yi magana mai daɗi kin zo kuma kina kuka. Yi haƙuri ki yi shiru Rabi, ni ma zuciyata tana gaya min cewar za ki haihu. Rabi za ki haihu 'ya'ya masu yawa ma ba ɗaya ko biyu ba. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da na ga Anty Rahama da ɗanta a gadon asibiti suna kwance abin gwanin sha'awa. Ɗanta gabjeje mai kyau da shi. Na sa hannu na karɓi yaron na miƙa wa Yaya Almu. Hannu biyu ya sa ya karɓe shi ya ta karanto mishi addu'o'i yana tofa mishi. Cikin farin ciki da murna saboda Yaya Junaidu baya nan yana waje, sai kawai muka tsaya aka yi sallama. Muka ɗauko Anty Rahama da ɗanta muka kawo su gidan Baba. Don umarnin da Umma ta bayar kenan na a kawo mata ita ta yi jego a nan. Daga nan na wuce sunan Anty Kubura, da aka gama komai kuma na sake komawa Legas. Na jira sunan Anty Rahama inda muka samu Aliyu wato sunan baban Umma. Bayan dawowarmu daga sunan baban Umma kamar yadda na ji kowa yana kiran shi, ko sati 2 ba mu yi ba muka nufi birnin Cairo don ganin wani likita da Baba ya tura mu wurin shi. Tun daga wannan lokacin muka tsunduma cikin maganar neman haihuwa. Yau muna nan gobe muna can, shiru babu ciki babu dalilin shi. Ko ɓatan wata ban taɓa ba balle a kai ga yin ɓari. Ana nan a haka daga baya sai Yaya Almu ya soma noƙewa tafiye-tafiyen asibitin. Da na same shi na yi mishi magana kan sabon halin nashi sai ya ce min mu nemi haihuwa kawai wurin mai ita. Rabi na gaji da waɗannan tafiye-tafiyen, ni ban matsu na mai da hankalina kan cikina ba. Ba ki zauna a ɗakinki kin huta ba. Yanzu Junaidu da yake da 'ya'ya biyu a gidan shi, asibitin ina ya je aka duba shi? Inda likita na ba da haihuwa ai da mun samu. Ga shi dai gaskiya ya gaya min amma ban ji daɗin gaskiyar ba.
Saboda zuciyata a yanzu babu abin da take so irin in gan ni da ɗa. In ga dai na haifar wa Yaya Almu da Umma ɗa. In ga dai irin son da za su nuna mishi a duniyar nan. Taɓarɓarewar da Yaya Almu ya yi kan cewar shi kam ya gama zama a gaban likita don rashin haihuwa ba wata larura ta rashin lafiya ba. Ana mishi gwaje-gwajen da suka kamata da ma waɗanda ba su kamata ba. Na kawo wannan kawo wancan ya sa na nufi Legas wurin Baba don kai ƙara. Umma na ce na samu a can, ban kuma samu faɗin abin da ya kai ni ba saboda rikicin da na samu ana yi a gaban baban Yaya Junaidu da Anty Rahama ne suka samu saɓanin da ya yi dalilin da ya mata duka irin wanda ban taɓa tsammanin mutum mai hali irin nashi zai iya yin hakan ba. Umma na na samu a durƙushe tana goye da Zuwairiya 'yar da Anty Rahama take goyo. Tana kuka, ga kuma Yaya Junaidu can gefe a takure, ya sunkuyar da kanshi ƙasa, ita ma Rahama tana ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.